Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Sara da Sassaƙa kashi na biyu. Littafin da marubuciya Rashidat Usman Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yan uwa, bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Dafa kafaɗar ta Indo ta ce, "Ki haƙuri Nasirin, tabbas kina cikin ƙunci, insha Allah komai zai wuce. Ba zan gaji da ce miki wata rana sai labari ba. Idan mun dawo daga rafin ki turo Nuruddin gidanmu, akwai sauran abinci." A Indo, Malam Salama ya ce idan na dawo na biyo na karɓi 'ya'yan icen. Shikenan, ya na ga jikinki yana tsatsafo da jini, goshinki kuma ya tashi. Ta ce, "Ke dai bari kawai Indo, yawan maganar ma babu daɗi." Shikenan, mu ƙarasa rafin, Indo ta ce da ita. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kwance take a kan ƙirjinsa yayin da hannunsa ke wasa da gashin ƙirjin nasa. "Sweetheart, yaushe ne za ka bar ni na je gida? Tun jiya nake tambayar ka, ka ƙi bani amsa." Murmushi ya yi tare da shafa gashin kanta ya ce, "Baby, kin cika yawan zuwa gida, ki bari sai sati mai zuwa." Tura bakinta ta yi ta ce, "Gaskiya sweetheart ban yadda ba, kaga na yi kewar Jiniyo, ina son ganin ɗana." Janyo ta ya jikinsa tare da haɗe bakinsu waje ɗaya, sun fi minti 10 suna haka. Yayin da yake shafa gashin kanta, ranta ne ya ɓaci ta ƙwace jikinta daga nashi. Gyara zaman rigarta ta yi ta fice daga cikin ɗakin nasa. Nan ya ci gaba da kiran sunanta, "Zuhura, Zuhura," tana jin kiran da yake mata, ta yi banza da shi kamar wacce ba ta jinsa. "Oh my God, Zuhura, kina da matsala. Waya ce mace ba ta da lokacin kawo matsalarta sai ta ga ina cikin ƙishirwanta. Sannan za ta zo min da abin da za ta guje min. Why, why Zuhura? Sai kin ga na kawo gejin da ba zan iya sarrafa sha'awata ba, sai ki tashi. Na rasa menene matsalar ki Zuhura." Tsaki ya yi tare da tashi ya buɗe firij ɗin da ke ɗakin. Lemon tsami ya ɗauko da abin matse shi. Matse lemon tsamin ya a cikin wani ƙaramin kofi tare da zuba masa siga. Kafa kansa ya yi ya shanye lemon tsamin tas. Sannan ya koma saman gadonsa ya yi rigingine tare da kafawa silin ɗin ɗakin ido yana tunanin matsalar matar shi. Kabir kenan, babban jami'in hukumar 'yan sanda na ƙasa da ƙasa, IPS, jami'in sirri. Tsaki Zuhura ta ja sannan ta ce, "Aikin banza kawai, mutum bai da aiki sai jarabar tsiya. Duk ran da ya dawo ƙasar nan ban da sukuni, rai da rai yana manne da mace. Ni ina zan iya wannan jarabar tsiyar? Ina ga da bana Fulani da yanzu na tara yara uku ko huɗu. Dan irin sabon Junior su ne masu saka mace yawan kwanuka. Kuma wallahi babu abin da zai hana ni zuwa gida an jima, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ke Asabe, ki zo nan." Da sauri Asabe ta fito daga kicin har tana bugewa da hannun kujera. Ta san halin Ummun Junior. Sam ba ta da mutunci. Ta maka rashin mutunci hakan ba wani abu bane a wajenta. "Barka da hutawa Ummin Junior. Na ji kin yi kirana." Kallon shekeke Zuhura ta yi wa Asabe ta ce, "Kin gama lunch ɗin ne?" "A ban gama ba tukunna, saura dakan doya ne." "Haba Asabe, tun yaushe kika ɗaura abincin nan? A ce har yanzu baki gama ba? Kin fa daina raina mini, ki fa daina yi mini horon yunwa. Ai kin san ina da ulcer, bana iya jure yunwa.
Gaskiya ba zan iya zama da ke ba kina min horon yunwa. Gwara na canja ki kawai ki koma can ƙauye ki je ki ta fama da dawa da masara. Ki yi haƙuri Ummin Jiniyo, zan gyara insha Allah, bari na je na ƙarasa. Ki je ɗakin Abban Jiniyo ki gyara masa, ki wanke toilet ɗinsa ya fita sosai. Akwai turaren wuta a bedside drawer ɗinsa, sai ki kunna masa. Amma ki je ki kira Karima ta zo ta karɓi dakan doyar. Ina jin yunwa, ba zan iya jira har sai kin gama aikin nan ba. Da tuwa Asabe ta amsa sannan ta shige fat ɗinsu na 'yan aiki. Tare suka dawo da Karima ta yi ɗakin Abban Jiniyo, ita kuma Karima ta kicin. Asabe ta yi sallama wajen sau uku a ɗakin Abban Jiniyo, shiru ba amsa mata ba. Shiga kawai ta yi ɗakin kai tsaye. Tsawa ya daka mata ya ce, ke baki da hankali ne? Za ki shigo ɗakin mutum babu izini ko haka ake yi a garinku? Cikin girmamawa Asabe ta ce, na yi sallama har sau uku ba amsa min ba. Na yi zaton babu kowa ne a ɗakin shi yasa na shigo. Me kike nema a ɗakin nan? Ummin Jiniyo ce ta ce na zo na gyara ɗakin. Zaro idon sabon Jiniyo ya ce, ita Zora ɗin ce ta ce ki zo ki gyara min ɗaki? Yaushe 'yan aiki suka fara min gyaran ɗaki ban sani ba. Kin ga, je ki abinki, bana buƙatar gyaran. Bayan fitar Asabe ne Abban Jiniyo ya zauna tare da dafe kanshi ya ce, wato ita Zuhura ta fi ƙarfin ta gyara min ɗaki sai dai 'yar aiki ta gyara? Tabbas lamarin Zuhura akwai gyara. Zuwa Asabe ta yi gun Zuhura ta ce Abban Jiniyo ya ce baya buƙatar gyaran. Ta ba bakinta ta ce okay, shi ya sani, ki je ki taya Karima ku kuma ƙarasa aikin da wuri. In kun gama ki min magana, ina bedroom ɗina. Shigar Asabe kicin ɗin ne ta samu har Karima ta kusa gama dakan doyar. Asabe, har kin gama aikin da uwar masifaffu ta saka ki? Zama Asabe ta ce ai ban ma yi ba. Daman ɗakin Abban Jiniyo ta ce na je na gyara. Ni da Asabe Ummin Jiniyo tana bani mamaki. Ban taɓa ganin macen da take yi wa mijinta abin da ta ga dama ba sai ita. Ga shegiyar ƙazanta. Waya ce ɗakin mijinki ma ba za ki gyara ba har sai kin sa wata ta gyara miki ɗakin mijinki. In ta ɗauro ma ta gama gane mijin naki ta gane sirrin shi. Ai ni Karima wallahi tausayi Abban Jiniyo yake bani. Dan wallahi duk sanda aka ce namiji bai yi dacen mata ta gari ba, to gaskiya yana cikin baƙin ciki. Ita fa Ummin Jiniyo ko ‘yan uwansa ba ta ɗaga ƙafa ba. Ke ma dai Asabe akwai ki da shirme. Matar da bata ɗaga wa mijinta ƙafa ba uban waye za ta ɗaga wa ƙafa? Ni fa wallahi kullum na yi sallah sai na roƙi Allah ya sa Abban Jiniyo ya ƙara aure. Sannan kuma ya samu mata ta gari wacce za ta share masa hawayen shi. Amin Karima, ni ma wallahi ina masa wannan addu'a. Kin ga mu samu mu gama aikin nan kafin ta dawo kanmu. Da ƙarfi ya tura ƙofar ɗakin nata, tana kwance riƙe da waya tana faman chatting. Fiske wayar ya daga hannunta. Lafiya malam, zaka wani shigo min ɗaki a hargitse? Wani abu ne kuma ya faru? Murmushi mai ciwo ya ce tambaya ta ma kike me ya faru? Wai Zuhura me yake damun rayuwarki ne? Yanzu Zuhura abin naki har ya kai da ki turo min ƴar aiki ɗaki na ta gyara mun. Wato ke kin fi ƙarfin ki gyara min ɗaki sai dai ki sa ƴar aiki. Wai Zuhura yaushe za ki yi hankali ne? Na fara gajiya fa da wannan halin naki. Waya ce kina mace ma baki iya girki ba. Ke komai sai dai a miki. Abin kunya wai ina da mata amma duk sanda nake ƙasar nan sai dai na je gidanmu na ci abinci. Hannu ta ɗaga masa ta ce dakata malam, wannan abubuwan da kake jero min su fa ba fa yau aka fara su ba a cikin gidan nan. Maganar tura 'yar aiki wannan gyara maka ɗaki na gaji ne da gyara kullum, shi yasa na ce ita ma Asabe ta je ta gyara yau. Asabe matata ce da zaki turo min ita ɗakin? Na gaya maka gajiya ne, don ko da jarabar ka kawai aka bar ni ta ishe ni, ba sai an ƙara min da bautar cikin gidan nan ba. Da kake maganar ka fara gajiya da halina, ai sai ka rabu da ni ka je ka nemo wacce za ta iya da kai. Oke, haka kika ce min kenan? Ƙwarai kuwa haka na ce. Hannunsa ya ɗaga ya wanke ta da mari, dafe fuskar ta ta ce, ni kamar Abban Jiniyo? Ya ce na mare ki, ko za ki rama ni, kuma bari ki ji na gaya miki.
Wannan shine na ƙarshe da za ki ƙara turo min wata ɗakina. Idan kuma kika ƙara, abin da zan miki gaba sai ya fi wannan. Bayan ficewar Kabir, wato Abban Jiniyo, daga falon nasa, parking space ya nufa. Motar sai hau da nufin zuwa gidansu. Jami'an tsaron da ke tsaron gidan ne suke ta gaishe shi, cikin mutuntawa yake amsa gaisuwar tasu. Sajan Daniel ya kira, har bakin motar tasa da Sajan Daniel ya biyo shi. Kallonsa Kabir ya ce, "Daniel, aikenka nake son zan yi idan baka da wani abin da za ka yi." Ya ce, "Oga, aiko ina da abin da zan yi zan bari na je aikenka, bare ma kuma babu wani abin da nake yi." Ya ce, "A'a Daniel, ba na son abin da zan takura ku, amma tun da ka ce babu shi kenan. Ka ɗauki motar ka je gidan su Zura ka ɗauko min Jiniyo." "Shi kenan oga, an gama, yanzu nan zan je na ɗauko shi." Har Daniel ya juya Kabir ya ce, "Kaga Daniel, idan ka ɗauko shi ka biyo ta family house ɗinmu ka kamin shi." "Shi kenan oga, zan kawo shi yanzu nan," ya faɗa. Murmushi Kabir ya ce, "Banda yanzu kam cewa za ka yi, zan kawo shi zuwa anjima. Yanzu nan kam ai yana nufin kafin ma na buɗe ido na kenan." Dariya Daniel ya kasancewar ya san halin ogan nasu, duk sanda ya magana sai ya masa gyara. "Shikenan oga, sai na kawo shi." Jan motar Kabir ya yi tare da cewa, "Allah ya kawo ku lafiya." Unguwar Federal Locus da ke cikin jihar Gombe nufa, wani ya yi kafin Baba Mai Gadi ya buɗe masa ƙofar. Bayan ya yi fakin ne ya dawo wajen Baba Mai Gadi. Hannu ya mika masa suka yi musabaha. "Kabiru, yaushe ka dawo ƙasar? Ba mu da labari. Don ko Alhaji Banci yana maganar dawowar naka ba." Ya ce, "Ai dawowar na babu shiri baba, abinda muka je nema mun samu cikin sauƙi. Kaga kuwa ai dole mu nemo gida da wuri. Mu ƙyale wa 'yan Indonesia ƙasarsu." "Gaskiya ne Kabiru, kuna shan yawo kam a jirgi. Mu ma dai Allah ya sa mu hau jirgin nan." Rike da habarsa baba ya ce, "Cap, wa ya ga Iro a jirgi? Ina hango kaina a cikin gajimare a rada ranar. Ba zan yi bacci ba tsabar daɗi." Dariya sosai Kabir ya yi kana ya ce, "Za ka hau jirgin kai ma baba?" "Insha Allah. Dadi yana cike kuwa?" "Eh, yana nan Kabiru, yanzun nan ya rako Malam Sadi." "Oke, Malam Sadi ya zo gidan nan kenan?" Ya ce, "Eh, ya zo, don yanzun nan suka fita. Ɗazun nan dai ya fita, ba yanzun nan ba, da yanzun nan ne ai da na same shi. Ni ma kaina na yi 20 minutes fa a nan. Bari na shiga ciki. A fito lafiya." Oh Kabiru sarkin gyaran zance. Allah wannan ɗan albarkan ya yi silar hawa na jirgi. Allah dai ka sa ya yi silar hawa na jirgi. Na gani na yi fiffike a saman gajimare, a rada sai mun lula sama sai na sako da kaina da leko na ga tazarar da ke tsakaninmu da ƙasa. Ina ma na hango Malam Zakariya'u, ai da sai na masa gwalo. Haka dai Baba Mai Gadi ya yi ta sambacin shi. Da sallama ya karasa falon nasu, Momi Sara ya samu a kince a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam. Momi Sara kishiyar mahaifiyar Kabir ce wacce ba ta ƙaunar ganin ci gabansa, musamman ma yadda ta ga Kabir ya fi ɗanta Khalid tashan kuɗi. Yayin da su kuma yaran suke da matuƙar haɗin kai, babu ruwansu da cewa uwarsu ba ɗaya ba ce. Ƙarasawa Kabir ya yi kusa da ita cikin girmamawa ya ce, "Barka da gida Momi Sara. Na same ku lafiya?" "Lafiya lau Kabir, yaushe ka shigo ƙasar?" Ya ce, "Jiya da daddare na shigo ƙasar Momi. Na so zuwa da safe sai kuma gajiya ta hana ni fitowa." "Allah sarki, to sannu da dawowa." Tambayar ta mahaifiyarsa yayi ya ce, "Momi Sara, mama fa? Tana ciki ne, ban ganta a falo ba." Ta ce, "Tana ɗakin daɗin ku, ka shiga. Ɗazun nan kuwa daman shi ma daɗin naku yake maganar ka. Shi kenan fa." Sanda Momi Sara ta ga shigewar Kabir sai ta taɓa bakinta ta ce, "Kullum ci gaba yake ƙara samu. Abin da na tsana na ga kana samu kenan a rayuwata." Da sallama ya ƙarasa ɗakin daɗin nasa sanda suka masa izini sannan ya shiga.
Su uku ya samu da bakuwar da Dadi ya tsinta a hanyar sa ta dawowa daga Bauchi bayan ya shigo cikin garin Gombe. Wacce tun sanda ya kawo ta gidan nasa ba ta magana sai dai ido da kuma idan ta ga abu tana so sai ta yi alamu da hannu. Yau kimanin shekara 4 kenan da tsinto ta, sosai Dadi yake mata magani amma har yanzu babu wani canji, suna kiranta da mami. Har ta fahimci sunan da suke kiranta da shi suna cewa mami za ta ɗago ido ta kalle su na kan babu ita. Dadi ne ya ce Kabiru yaushe ka dawo? Jiya fa da safe na kira ka ka ce min kana Indonesia, yaushe kuma ka taso ba mu da labari. Dadi ka san dama John muka je kamawa, shugaban masu safarar ƙwayoyi daga Najeriya zuwa Indonesia. So ya ji labarin ana neman sa ruwa a jallo shine fa ya gudu Indonesia. Kafin mu je mun yi waya da jami'an IPS da ke can ƙasar sun taimaka mana sosai don mun kama shi cikin sauƙi shi ya sa ma muka dawo da wuri. Sani da dawowa to ɗazu Khalid yake ce min idan ya dawo daga aiki zai biya gidan su matarka ya ɗauko mai sunana. Ban sani ba ya Dadi har na aika Daniel ya ɗauko shi amma bari na kira wayar Daniel ɗin na ce ya bari kawai. Hannu mama ta daga masa ta ce kar ka fara, ka bari Daniel ɗin ya ɗauko shi, shi ma ai Khalid ɗin ba ɗauko shi zai yi ba raina min hankali kawai kuke yi. Akan me jikokina za su tashi a gidan Alhaji Tanimu, su ma yaushe tarbiyyar ta ishe su bari su ba wani. Tun farko sanda na hana ka auren wannan yarinyar Zuhura, amma da ke ku yaran yanzu idan kuna son abu idanunku rufewa yake. Ka kafe ka ƙi sauraron kowa, abinci ma wai sai ka zo gida nan ka ci. Kai wannan abin kunya. Kai wannan ba abin kunya ba ne ma a ce ka ajiye iyali amma ba ka da ƙwarya a gidanka. Daga yanzu na gaji da ciyar da ƙato kamar ka, ka je kai ma ka ci abin da take ci. Na kuma gaya wa Momi Saran naku domin na ga alamar ita ce mai ɗaure maka gindi. Shi dai Kabir haƙuri kawai yake ba wa mama domin ya san duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Babu wani abin da ba haka ba a cikin zancenta, shi ma kansa yanzu haƙurin zama yake da Zuhura ba wai don yana jin daɗinta ba. Kamo rigarsa ya ji an yi ta baya juyawa ya ga ashe mami ce. Sunkuyawa ya ce mami menene kina son wani abu ne? Alamu ta masa da hannu na ina Jiniyo. Murmushi ya mata ya ce yana zuwa yanzu mami kina son ganinsa ne? Da ka je masa alamun e yana zuwa yanzu to. Kallonsa Kabir ya mayar kan mahaifinsa ya ce Dadi na faɗa maka a ɗauki mami a kai ta Indiya domin su duba ƙwaƙwalwarta don gaskiya bana tunanin wannan abin sihiri ne. Kamar yadda malaman nan suke faɗa maka wai sihiri ne, na fi danganta ciwon ta da matsalar ƙwaƙwalwa. Kaga Kabir, babu wani matsalar ƙwaƙwalwa da yake damun wannan baiwar Allah. Ɗazun nan zuwan Malam Sadi yake ce min tabbas sihiri aka mata, kuma sihirin da garinsu aka yi mata, kawai ta ji ba ta son zaman garin, kuma bayan haka sun ɗan haɗa ta da rashin tuna abu da kuma magana. A yanda Malam Sadi yake faɗa min, da za a san garin nasu a can ya kamata a je a yi bincike domin gano abin da suka binne mata ko kuma a samu wanda ya santa, hakan zai taimaka mata sosai. To ka gani kuma ban san garinsu ba gaskiya, ina tunanin ma kamar daga wata rigar Fulanin take. Ajiyar zuciya Kabir ya sauke ya ce to Dadi yanzu me mafita? Bai kamata a ce ta ci gaba da zama a haka ba. Babu wani mafita gaskiya sai dai mu yi ta addu'a har Allah ya kawo mana mafita. Mama ce ta ce Allah ya kawo mana mafita cikin sauƙi don gaskiya baiwar Allah nan tana bani tausayi. Duk yadda aka yi tana da miji har da yara. Hakan zai iya faruwa mama. Allah dai ya sauwaƙa mata wannan ciwon. Bari na je wajen Momi Sara ko zan samu abin da zan ci. Harara mama ta aika masa ta ce ai ka ji kunya wallahi matarka ta fi ƙarfinka. Murmushi Kabir ya ce ta fi ƙarfina Kuma ni ɗin kaga shige ka bani waje lusarin namiji, mama ta faɗa. Haba mama, ki daina faɗa. Bai ƙara ba mama ta tare shi ta ce, kar ka ƙara min wata magana a nan. Idan ka tashi fita ka biya faɗin Hajiya ka duba ta, ba ta jin daɗi. Shikenan zan shiga, bari na je wajen Momi Sara na. Waya Momi Sara take da wata abokiyar harƙalla. Ta ce kina ji na Hajiya Binta? Mun yi waya da Alhaji Abbas ya ce min wannan karan yara biyar suke buƙata kuma 'yan mata. Ya za a yi mu same su? Daga can ɓangaren Hajiya Binta ta ce, Hajiya Saratu, wannan ai mai sauƙi ne, ko a ƙauye za mu samo su. Ajiyar zuciya Momi Sara ta sauke ta ce alhamdulillah, sai dai ba yanzu muke da buƙatar yaran ba. Kin san wannan ɗan iskan yaron Kabir sun je har Indonesia sun kamo mai gidan Alhaji Abbas wato John. Yanzu haka shi kan Alhaji Abbas ɗin baya ƙasar nan, ba zai dawo ba sai komai ya lafa. Ba dole mu iya takunmu ɗan yaron nan shege ne. Ki bari idan komai ya lafa zan miki magana. Ta ce oke shikenan Hajiya Saratu, sai na ji ki ɗin. Maganar Kabir ta ja bayanta yana cewa Momi Sara. A firgice ta juya cikin inda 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 ta ce, Kabir yaushe ka shigo ɗakin nan? Kallon yadda Momi Sara take haɗa zufa ya ce, yanzu na shigo, lafiya Momi Sara yake haɗa zufa? Saurin sai da kanta ta ce lafiya, zafi ne kawai yayyawa. Diresin da ke cikin ɗakin nan ga kuma fanka tana aiki. Fuskarta da Momi Sara ta yi Kabir bai ji zancen da suke yi da Hajiya Binta ba ne ya sa ta kawar da zancen ta hanyar cewa ka ci abinci kuwa? Ya ce abin da ya kawo ni kenan. Ok mu je dining table sai ka ci abinci ko? Tare suka jera da Momi Sara har dining suna zama Jiniyo na shigowa falon da gudu. Jikin abansa ya makale ya ce Abba yaushe ka dawo? Shafa kansa ya ce jiya na dawo my son. Wa ya ɗauko ka, Papa Khalid ne ko Uncle Daniel? Ya ce Uncle Daniel ne. Abba ina oyoyo ɗina? Kama kunnensa ya ce Junior babu sannu da dawowa sai oyo ɗinka kawai ka sani. Dariya Momi Sara ta yi ta ce wa ma ya kalle shi tun da ya shigo ban wa ma ya kalla tun da ya shigo ban da kai ɗin. Juyowa Junior ya ce na ganki Mama Sara, ke ba za ki ban oyo ba shi kuma Abba zai bani. Kama kunnensa Kabir ya ce kai Junior ban hana ka cewa Momi Sara ba. Ba hana wa cewa Momi Sara Sara ba, ba na ce ka ke kiranta yadda ka ji muna kiranta ba. A Kabir ba shi yaro ne fa, idan ya girma ai ba zai faɗa ba. Ta yan nan za mu dakata, gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.